Labari da ɗumi-ɗuminsa. A halin yanzu a babban filin daga, wato ma'ana Kannywood kenan, ƙura ta turnuƙe, inda ƙura ta kai bango, inda ba a hangen komai sai maganan aure da mai dabaibayi, wato Daushe kenan, yake ƙoƙarin aiwatarwa a daidai wannan lokaci, a inda ya samu wata yarinya ɗanya sharaf yake ƙoƙarin kwashe mata ƙafafu domin ya shigar da ita daga ciki. Wannan ya sa ƙura ta turnuƙe a babban filin daga, wato Kannywood kenan. Mutane ba sa ganin komai sai maganan auren da Daushe yake shirin yi a halin yanzu. Idan shigowarka wannan tasha tamu yanzu shine karo na farko, muna buƙatar ka dangwala subscribing domin ka rinka samun cikakkun labarai abin da ya shafi irin waɗannan rahotanni masu daɗi gami da ban tausayi a wani lokaci. Don haka ka gyara zama domin jin cikakken labarin.
Wannan aure na Daushe hakika ya kawo cece kuce a masana'antar Kannywood a wannan 'yan lokuta, ma'ana daga jiya kenan zuwa safiyar yau. Babban abin da ya fita da hankali a cikin shi shine ƙaramar yarinya ce da bata wuce shekara 10 ba zuwa 21, a yayin da Daushen yake cewa hakika shi ma wannan al'amari ya kasance ne kamar yadda su ma suke gani, Allah ne kadai ya san yadda wannan abu ya kasance. Don haka ba shi da wani abu da zai iya cewa sai dai fatan alkhairi. Hakika ya san yana da masoya matuƙa a inda suke nuna jajircewa da kuma taya shi murna na samun wannan zankaleliyan yarinya, a inda ita yarinyar da kanta take cewa hakika wannan soyayya tsakaninta da Daushe wani babban al'amari ne wanda Allah ne kadai ya san lokacin da wannan abu ya fara, amma bata taɓa fitowa fili ta gaya ma duniya cewa ga halin da take ciki ba. Yanzu ma a iya saninta kawai Allah ne ya amsa addu'arta domin ya bata abin da take so, amma ita da Daushe tsohuwar soyayya ne. Don haka mutane su taya su da murna kawai, iya abin da za su iya yi kenan a halin yanzu. Wannan zance ya kawo cece kuce matuƙa a inda matasan Kannywood suke ganin kamar Daushe ya wuce gona da iri, wanda hakan kuma ba yana nufin wuce gona da iri ne ba. Shekaru ba suna nufin ba zai sa shi ya yi aure ko kuma ya aure ƙaramar yarinya ba. Wannan shi ake ce ma soyayya.
A inda Daushe mai dabaibayi ya ƙara da cewa ya yi hakan ne domin zaburar da wasu daga cikin matasan Kannywood wanda suka makale da mata ɗaiɗaya, domin ya nuna musu misali. Wannan wani abu ne wanda Allah yake kawo shi a kowane irin lokaci, amma a cewar cikakken jarumin ya ce akwai niyya a ciki, amma komai niyyanka akwai al'amari wanda yake faruwa daga Allah. Hakan ya ci gaba da kasancewa a Kannywood kenan, a inda shi mai dabaibayi ya ci gaba da sanar da mu cewa wannan yarinya ce Allah wacce Allah ya zaɓa masa a matsayin matar da zai aura a karo na biyu. Don haka akwai shahararren biki da za a yi da kuma gwangwaje.